Masu kallon mu, barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci. A karan kallon, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am.
A yan uwa masu kallon mu, kada ku manta za ku iya turo da tambayoyinku zuwa ga wannan shiri ta hanyar lambar waya kamar haka: 08061619570. Karan kallawa, mai tambaya ta gaba yana cewa, assalamu alaikum. Malam, mutum ne yake da mugunta a ransa da halin keta. Idan an yi masa ba daidai ba, sai yake ji a ransa cewa ina ma babu hisabi ranar lahira, da ya yi wa wani kaza da kaza na mugunta da keta.
Wai
To amma baya aikata hakan ɗin a aikace. Shi ne ke cewa me hukuncin wannan ƙudurin da yake yi a zuciyarsa?
E ƙoƙari bari wannan mummunan tunanin.
Na'am.
Ba zai kawo masa alheri ba. Inda yana yi, wata shi ya tabbaka shi.
Na'am.
Wata shi ya aikata shi.
Na'am.
Kare ba da ƙofa kullum ina yi. Daina wannan har ba wasu ba ne yin a yanke yake.
Wasu Na'am, na'am, na'am.
Wata na la'alla bai samu damar yin sa ne ba.
Eh.
To yi tuba ya daina wannan tunanin.
Na'am.
Domin wata na shi ya tabbaka shi har yana nuna cewa ina man ba lissafi a lahira.
Na'am.
Kaga yana da iman da yake sare shi. To yi ƙoƙari ya tuba.
Eh.
In ba ka ba wata na zai bar shi ta addu'a, yawan yin addu'a da zama wajen ilimi, to zai masa amfana.
Na'am. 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 Na'am.
Don yi tuba kare wannan abu, wannan buguntan ba kyau. Ya ringa zama mai afuwa, ya ringa zama mai yafiya.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wannan shine tabi'an magabata.
Na'am.
Bal shine tabi'a na Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam ya fi.
Yana da hankuri da yafiya.
Na'am. Allah ya saka da alkhairi.
Na'am.
A karon kallawa, wannan masu tambayar su kuma ɗalibai ne da suke karatu a ƙasashen waje. Sai suke tambaya akan yanayin karatu ya sa sukan sha shayi irin wanda yake sa wartsakewar jiki ɗin nan. To kuma amma sun je ana cewa duk wani abu da mutum zai sha wanda zai canja masa yanayi, to shi ma yana ɗaukan hukuncin kayan maye. To shine suke tambaya akan kuma wannan shayin in sun sha yana musu amfani dan suna iya kwana suna karatu. To za su iya ci gaba da sha ne ko kuwa za su yi?
Ni gano ne, karam kallawo.
Na'am. Na'am.
Duk abin da za ka sha isara ma i canja ma rayuwan tabi'i yadda Allah ya ajiye shi,
Na'am.
zai wahala da kai a rayuwan duniya ma.
A gaba kenan.
Ba gaba ba. Za ka gani la'alla kana bacci ƙarfe 10 ko 11, shi ka zo ka sha wannan maganin, shi ka yi kwana 2 kwana 3 ba yi, to ka canja tabi'anka, dawo da shi yana da wahala kuma zai taɓa lafiyanka.
Na'am. Eh. Sai ka kai yana da wahala. Na'am.
Akwai wani dan wanmu mutum dan Burkina Faso ko mutum
Na'am.
Africos ne, ba wangare ne.
Na'am. Na'am.
Jarabawa ya jarabawa a jami'a Madina.
Na'am.
Lokacin an kafa doka duk mutum da ya bai ci jarabawa ba, ba zai koma gida ba.
Na'am.
Kuma ba ya damu ce tafi da iyalinsa ba.
To.
Sheki shan Nescafe da abubuwa na shayi karatu hawaye gari lokacin jarabawa.
Na'am.
To da yayi har aka gama jarabawa baya bacci. Tun da ya fara nazari daga bayan sallar isha, in bacci zai ɗauke sha Nescafe har hawaye gari.
Har gari ya waye.
Tun da aka gama jarabawa har ila yau fiye da shekara 30 da baya bacci, shi an bashi maganin bacci.
Mm. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ɓata rayuwar gaba ɗaya.
Baya iya bacci.
Hankalin ya samu ikhtilali.
Ba ya sa ba zai iya bacci ba.
Na'am.
Mutum da yana sai gwada ya fara gani a gani. Karatu ba hauka ba ne. In ka tsara lokacin karatu zai iya yi sa. Amma kar ka sha abin da ka farko dai in ba ina zama maka maye ba, baka shiga hadarin ba tuku na wajen giya.
Mm. Na'am. Eh. Tunda ba giya ba ne shi.
Don manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kul muskir, wanda duk abin da ya sa ka maye shine sunansa giya.
Kullu muskirin. Na'am.
To amma wannan wasu kai wanda kuke magana mukaddima ce, ƙofa ce, kwankwasa ƙofa ne zuwa shan barasa.
Na'am. Mayen. Mm. Tun daga shi wannan.
Eh, yanzu wannan shan wannan abin da kake ji wata na shiga ga ya zama maka jiki, shi ka sake shan wani.
Mm. Wanda ya fi shi ƙarfi.
Saboda haka a tsaya abin da likitoci suke gaya muku na lafiyanku, a daina shan waɗannan abubuwan, baya kawo alheri.
Na'am. Na'am.
Ka saya to bi inda dan adam Allah ya hace ka, ya fi maka albarka.
Mm.
Na'am.
Ga shi dai yanzu bai ma amfana da karatun ba kuma shi kenan wancan tunda
Ina zai amfani da karatun? Bawa Allah ne yana cikin tashi hankali.
Allah ya yi masa.
Na tosaya masa wallahi.
Allah ya yi masa.
Na'am.
Wannan mai tambayar ta gaba yake cewa akramakallahu, ya ce malam, a lokacin sanyi na kasance nakan wayi gari da janaba, sannan kuma idan ya yi wanka ya ce hakan ɗin yana wahalar da jikinsa. To amma kuma ba wai rashin lafiya ba ce, haka ɗabi'arsa take. To shin duba da wannan wahalar da yake sha, zai ke iya yin taimama don sallar asuba ko kuwa dai daruri sai ya yi wanka?
Yau zai zama masa dawama ba.
Na'am.
Ya san cewa wanka yana wahal da shi, ya zama na kullum lokacin sanyi dinga tayammum ba zai yi ba. Ai mai ahlar ya koya mana.
Na'am.
In ka gan ba za ka iya ba, ka tana da ruwan kafin sallah asuba yi.
Na'am.
Shi da ya kasance kuma shi ma ko ruwan zafin ma ba zai iya yi ba.
Mm.
To ya bari saduwa da iyalin shi an waye gari mana.
Na'am.
Me nan tashi hankali? Iyalin da gonanka ne.
To akramakallahu, in kuma asubanci yake fita fa?
A yanzu sheki ce mata?
Ba mamaki.
Yanzu kullum kuma ba za a canja tsarin Allah da manzansa ba sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba zai yi ba kullum a ci kullum tayammum za a yi.
Ba zai gaskiya ne.
Tayammum na da ka'idansa. Amma mutum ne ya waye gari lokacin da ya biya bukatunsa da iyalinsa, baya tsammanin zai waye gari jikinsa yana da ɗari ko ba zai iya ba, wannan kuma zai yi tayammum.
Na'am. Mm. Wannan daban ne. Na'am.
Amma a ji kullum ne shi ka yi tayammum, to ka nemo mafita. In ka canja lokacin biyan bukatanka ko doka tana da abin da zaka iya wanka.
Ka nemi abin dafa ruwa? Akwai tanadi abin dafa ruwa. Na'am.
Kana ganin ko ruwan zafi ma ba za ka iya ba, to ka canja lokaci farkon dare ko a waye gari menene?
To sai ka Shikenan.
Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. A 'yan uwa, kar da a manta dai wannan shiri na Hasken Musulunci ana iya turo da tambaya zuwa gare shi ne ta hanyar lambar waya kamar haka: 08061619570. A mai tambaya ta gaba a karmakallahu yana tambaya ne akan wani abu da ke faruwa a kasuwannin mu galibi, wanda ina ga kusan shi ake cewa kayi na yi. Idan mutum ya zo shagon ka sayan abu kuma ya zamana shi wannan mai shagon ba shi da wannan abun, to madadin ya ce masa babu kawai ya tafi, sai ya ce masa zauna na kawo maka. Sai ya tafi wajen ko dai abokinsa ko makwabcinsa ya karɓo wannan abun ya bashi shi. To shi ne yake tambaya akan halaccin hakan ɗin.
Bai halatta ba, in dai har bai sanar da abokinsa cewa ya ba shi ikon sayar da shi. Misali ban da kaya a kantina, shi wani ya zo yana saya, to zan iya zama dillali ba laifi.
Na'am. Eh. Na'am. Na'am.
In je in gaya mashi ina son sayar da wannan abu, domin mun riban da zan je in je in sayar, ka halatta mun je in sayar, kuma nawa ka daura kai.
Na'am.
In ya yarda cewa ka je ka sayar, ana sayar da shi 10,000 ne, ka kara 2,000.
Shi mai kayan kenan.
Shi mai kayan ya maka wannan magana ta kare.
Na'am. Ta.
Amma ka ce ba ni, wasu sun zo zan nuna masu.
Mm.
Shi ka je ka sayar masu, ka daura kuɗi da yawa, sha ka sayar.
Na'am. Eh.
Shi ka ciro riban, ka ji kanka, shi ka kai masa.
Ka ajiye wa kanka. Eh.
Shi sun je sun ga tumfan ba kyau. In sun zo, wa zai doki asara?
Sun dawo da shi. Lallai akwai rigima kenan.
Ka gane farko?
Ya ƙulla rigima, na'am.
Farko shi da ka zo ka doki kayan, ka ce zaka nuna masu ne, kuma da ka je ka daura riba kai, ba ka gaya masa.
Na'am. Eh.
Kuma lokacin ba mallaka ma kayan ba.
Kai ka je ka nuna musu ne?
A'a, ba mallaka maka kayan ba, shi ka mallaki abu, kwan wakita ka abu zaka sayar.
Na'am. Gaskiya ne.
Ciniki shi abu ya zama naka ko kai wakili ne.
Na'am.
Don manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al kharaj bi daman.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Mai cin riba shi mai doki asara.
Na'am.
Bayan da za ka ci riba ba ka ɗauka asara, ba zai yi ba.
Ba zai yi ba. Ba zai yi ba.
To saboda haka in kana so baka da kaya, ka je ka gaya masa ba ni kayan ka sayar ko ka wakita ni in je in sayar, amma ka nuna min abin da zan daura kai.
Mm. Na'am.
To wannan asara ya same shi ko cinikin bai kullu ba, ya shafe shi ma.
Mhm. To ya shafe su duka. Na'am.
Na shi ne daidai.
Na'am.
Na'am. Amma wannan da ake ba daidai ba ne.
Gaskiya ne. Na'am.
Kuma bai kamata masu kaya su ba da wannan haka din kai ba. Wata na rigima za su yi askaninsu. Ba laifi ka ba dan wanka mara ƙarfi ka ci ka je ka sayar da shi.
Gaskiya ne.
1,000 ki sayar da shi, amma ka je ka sayar da 1,500 ba komai, ka ɗauki naka ba ni. Ka gan wakilci ka masa.
Na'am.
Na'am.
To kuma sai nake ganin wannan zai bayu zuwa ga sa zargi a zuciyar shi mai saya.
Mai yiwuwa ya ga cewa an ƙara masa wani abu da kai shi aka yi can ɗin, mai yiwuwa ya same shi a farashin sari ko makamancin haka.
Shi ma mashirici ne, ba kasuwa ba ne. Ya je kasuwan bai zai akaron kallon.
An ce zauna sai ya ƙi zama.
Eh, na taba zuwa lokacin da nake gina nan.
Na'am.
Shi na je zan sayi kayan bandaki. Shi na je wajen yamuren nan.
Na'am.
Na je farkon shiga kasuwansu ne. Shi aka bani ruwan sanyi da lemu.
Na'am.
Shi aka nuna mun wasu abubuwa aka ce ga yanzu 60,000 60,000 goma masu kyau.
Mm. Na'am.
Ashe 30 ma ake sai da su.
Inna lillahi wa inna
An bani lemu na sha, an buɗe fanka. To an je za a ɗauko a kawo mu.
Toshiyar baki. Na'am.
Na yanke. To she wani abu ya sa na fita.
Na'am.
Na fita shi na hangi wani kanci kuma da shi na gan ƙofar zan tafi, shi na gina kwara Alhaji, Alhaji.
Shi ma yana da kayan kuma.
A'a, shi wanda ya bani lemu ya gan cewa zan je wani kancan.
To. Eh, saboda haka za ka ɓata masa.
Shi ya tuna. Ina zuwa shi na gan wanda ya fi nasa. Na ce nawa? Ce 30,000. In dai zan sai da gaske man 25. Shi ya ce da ni 60 a can. Nafsu kasuwan. Ashe wanda ya mu wannan fa wannan da ya ba ruwan sanyi da lemu ba shi da shi zuwa zai ɗauka.
Eh, da lemo. Ya siyo shi 30 ko 25 ya saida 60.
Eh. Eh.
Wannan iya zalunci kenan.
A ina ruwansu.
Iya cuta kenan.
To amma ba kasala ba ne. Daga zuwa kashi ya kanci ɗaya shi ka zauna kai ne mahaukaci a zuwa kawo maka.
Gaskiya ne.
Kai maka zuba ka gani mana.
Tunda ka zo kasuwar.
To na'am.
Allah ya saka da alkhairi.
Wannan cinikin ba kyau, shi dai mai shi ya wakita ka ko ya sayar maka ka ji ka sayar, amma ba dama ka ci riba don abun da zai biyo daga baya ba zai kawo zaman lafiya ba.
Na'am.
Na'am.
Allah kiyaye mu.
Na'am.
Wannan mai tambayar ta gaba karon kallawa tambayoyi ne guda biyu. Dodonsu kusan akan cin hanci ne. Mai ta farko yake cewa ɗan uwansu ne aka rufe shi. Sannan kuma duk hanyar da ya kamata su bi wajen a ce ya fito abin ya ci tura. To sai wasu daga cikin ma'aikatan suke nuna musu cewa idan sun ba da wani adadin kuɗi su za su yi hanya a fito da shi.
Jami'an tsaro kenan.
Eh, to shi ne suke tambaya akan yanzu wannan kuɗin ya kamata su ba da shi, duba da cewa laifin da ya yi bai kai ma a ce an masa wannan ɗaurin har tsawon lokaci ba. To amma sa iya ba da wannan kuɗin? Tun da gashi an ce an tsine wa mai karɓar cin hanci da mai bayarwa.
Na biyu.
Mai na biyu shi kuma ma'aikaci ne a hukuma kenan. To amma kuma irin matakin aiki da ake ƙara wa ma'aikata lokacinsa ya yi ba ƙara masa ba, ya sake zagayowa ba ƙara masa ba. To sai ya fahimci cewa sai ya ba da wani abu tukunna sannan a sa shi cikin waɗanda za a ƙara wannan matsayin. To shi ne ke tambaya duba da cewa abin nan haƙƙinsa ne amma an ƙi a bashi, zai iya ba da cin hancin koko dai?
Liman, kaga kafin Bature da ya zo da wani tsarin gwamnati cewa rashawa da cin hanci ba kyau.
Na'am.
Inuwa ne a jin musulunci ya zo da shi.
Ƙwarai da gaske.
La'anan lawa an rashi wa murtashi.
Na'am.
Allah ya tsine ma mai ba da jin hanci da mai karɓa.
Rashuwa da mai karɓa. Na'am.
Wallahi in kana karatu karatun sabo a jini, ma'anan in kai talibin ilimi shi ka gan lafzin ya yi girma da yawa.
Na'am. Gaskiya ne.
La'anan lahu arrashi
Wal murtashi. Na'am.
shi ka doki abun kamar wasa ne. Tsinuwa fa ya taba wanda ya ci da wanda ya bayar. Tsinuwa fa a gidan nubuwa manzala sallallahu alaihi wasallam yake faɗa wannan kalma.
Abin babba ne. Na'am. Na'am.
Ashe kalma mai tsada,
Gaskiya. Kalma ce mai girma hatsari.
mai girma, she mutum ya same shi zai gane wannan abu.
Na'am.
Jama'a, inda har jami'an tsaro za su nema ba su kuɗi
Na'am. Akan aikin da ya kamata su yi.
akan da aikin da ya kamata su yi, akwai tashin hankali da ya kai wannan.
Babu.
Da yake na biyu, su kafin su ba da kuɗin su duba danwansu. Me yasa suke so fitar danwansu? Inda har ya saba ma Allah kuma ya shiga hakkin mutane, bai kamata su ba da kuɗi a fitar danwansu ba, don danwansu ya cuce wani.
Na'am.
Wannan ma wani haɗari ne, rashin adalci ne.
Wani wata ɓarna ce.
Ba dalilin da za a dan wanka yi wani abu a rufe shi kuma ka zo shi ka fito da shi.
A rufe shi. Ka ce sai ya fito.
So nawa ka yi wannan garin nan? Shi saka ke gan masu daidai duk ba su hau babur nan za su sha gaban ka, ba sa jin tsoron kowa.
Ka fito da shi. Sun san in sun shiga za su fito.
Eh, wani almajirin ma nan matansa huɗu a nan cikin wajen manguron nan ya je dukko babur ne, babur fa Ya dukko ice da za su zo su yi abinci.
Na'am. Na'am.
Fakiri ne.
Na'am.
Wani irin trailer manya-manyan ina tafiya shi ya shige shi, shi ya shiga karkashinsa nan ya mutu.
Inna lillahi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ƙwarai da gaske.
Yaro bai ma ji wani abu ba.
Ci gaba da tafiya.
Da sun zo aka kafa kwamiti a bincika. Direban ya riga an kama shi amma a saki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Shi mai direban mai mota ya jiga ya fito da direban.
Mai mutuwa. Eh.
Da yan wan sun hadu almajirai irinsa suka ce an saki wannan a
Na'am. Direba.
direba an kama shi.
Na'am.
She aka fito da shi. Ga mutum muka tara 'yan almajirai abokanansa suka je a nemo. Bayan fito da shi ba su da wani abin da za su iya yi.
Tunda an fito da shi.
An fito da shi. Shi mai gidan
Na'am.
shi ne ke so a tattauna da shi
Shi mai motar asali.
mai mota.
Na'am.
Shi ya ce a hada su da waya. Shi ya ce shi ba zai biya komai ba, shi baburin da motan ya lalace shi.
Babur ɗin ne fi ƙima a gunsa.
Eh, saboda ya shiga cikin tayan shi ya mutu.
Taya.
Shi yake cewa shi mai mota yake fara wannan.
Zai gyara babur.
Abin da ba a yi ba kenan.
Bai gyara babur ɗin ba.
Yanzu yana da mata guda huɗu.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Kafin mu aure da 'ya'yan a ciki shi ne muka ji jiki. Ji yaran suna nan.
Allahu akbar.
Yaran matansa shiga gansu ba cikin suna ga wanda suka aure ma Allah ne sani. Ji yaran suna nan.
Inna lillahi.
Kwanaki ne wani mutum kirki ya zo ya doke guda biya kai su a kibiya suke karatu. Haka matansa huɗu da daɗi yaran ce, amma an ce wai babur zabiya.
Na'am. Ba ma batun diyya yake wa shi ba.
Eh, me yasa ki kawo wannan? Karɓar rashawa.
Shi ne.
Wanda zai kare ka shine za a ba shi dan 30,000 isarwanta rayuwanka. Shi sa manzo Allah ya tsine ma mai karɓan rashawa da mai bayarwa.
Gaskiya ne. Saboda maslahar da ake rasawa.
Saboda abin da yake ciki.
Akwai maslaha.
Kaga dan wanku dai har an kulle shi ya tabbata cewa ya yi laifi, ku ƙyale shi a hukunta shi.
Indai ya cancanta.
Kuma kun ga an zalunce shi ne.
Na'am.
To wannan Imam San'ani na da wani fatawa, ba kowane malami suka yarda shi ba ne.
Na'am.
Ya ce in ka gan zaka cutu an masa ba da kuɗi kamar 'yan fashi sun sare ka za su kashe ka, sun ce ka ba su wani abu.
Na'am. Eh. Na'am. To sai ka
Ya ce in ka ba su wani abu ai ba ka ba su don kana so ba ne, ka ba su don ka cuci ka fansa da kanka ne.
kana so ba. Ba kuma halatta musu kai.
Amma lahira Allah zai tambaya su.
Na'am.
Ya ce haka ne mutum da ga dukiyanka naka ne halal, an danne ka, an ce ka ba da wani abu a sake shi, in ka bari za a lalace rayuwanka.
Eh. Zai salwanta ƙwarai.
Ya ce ka ba da shi da Allah ya isa.
A baka haƙƙinka. Na'am.
Ka gane sana'a ne?
Na'am.
Amma kana da ƙarfin imani ka bari.
In an je lahira sai a warware.
Eh, amma ka ba su da Allah ya isa. In ga dan wanku da kuna ga yana da iyali za a cuce shi, za a wahal da shi, kuma yana da gaskiya, to ku ba da wannan kuɗin akan Allah ya isa.
Na'am. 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 Sai a fito da shi.
Haka ne wanda yake neman promotion nan, ni na gani za a cuce shi, za a rayuwa ibada sunan Allah ya isa.
Na'am.
Amma da mutum ya kama kansa bai yi ba, to Allah zai masa musanya fiye da wannan.
Na'am.
Allah ya sa mu dace. Na.
Allah ya saka da alkhairi. A karon kallawa wannan mai tambayar shi kuma yana tambaya ne akan zakkar noma. Ya ce galibi idan sun fitar da zakka kamar ta shinkafa, to sai su sayar da shinkafar. Idan kamar buhu 10 ne ya fitar, to madadin ya raba wannan buhu 10 sai ya sayar da shi, sai kuma ya zo ya samu 'yan uwa da abokan arziki wanda zai ba, sai ke raba musu wannan kuɗin. To shine aka ce masa wannan zakkar ba ta yi ba.
Eh, kuskure ne.
Na'am.
Kuskure ne. Ibada yadda shara komai da hakkinsa, ibada wannan zakka yadda aka ce bayar.
Abin da shari'a ta ce a yi.
Abin da shara wani ka bashi kuɗi ma shashanci zai zai ka bashi abinci saboda iyali suna da hakki su ci.
Na'am.
Wani ka bashi wannan zakan fakir shi zai sha taba ma da shi.
Ƙwarai da gaske.
Ka bashi mutum da iyalinsa ma su ci abincin da aka sha yayi, wannan shine daidai.
Na'am.
Kare sake wannan.
Na'am. Na'am.
Na'am.
Allah ya saka alkhairi.
Na'am.
A wannan kuma mai tambayar yake cewa abokan zamanmu ɗabi'arsu sun kasance suna yawan zagin jagorori na gwamnati, kuma idan an musu nasiha ba sa karɓa, kuma suna bibiyar wannan shirin, shine ce a yi musu nasiha ko za su ji.
Wallahi su ji tsoron Allah a karon kallon.
Na'am.
Mutum yayin da yake waje baya cikin mulki zai faɗa duk abin da ya gin dama.
Na'am. Na'am.
Shi ka shiga.
Gaskiya ne.
Abu ɗaya ne, in za ku zabi mutane, ku zabi mutanen wanda suke da tosai, sun san Allah.
Na'am.
Tunda mu musulmi ne.
Na'am.
In za ka zabi mutum, ka zabi, kafin ka zabi mutum ka tabbatar mutum na ya taba aiki, ya taba mu'amalar jama'a, mai tosayawa ne, mai kishin addininsa ne.
Na'am.
To a zaɓe shi.
Na'am.
Shi ku taimake shi da addu'a.
Na'am.
Amma ka ta zagi mutum ko shugaba ne ya yi kure, addu'a ke masa.
Na'am.
Ka ga Imam Ahmad, yan bida suka tara gindin shugaban
Na'am. Shi halifan.
Halifan.
Na'am.
Aka dake shi kwana 8 bai ci abinci ba.
Ga kurkuku.
Shi dai sha ruwa.
Inna lillahi.
In za a tafi da shi ya ce a samu wani abu kunzuku don kar dukan zo yi fusara gaban gima ko bayan gida.
Na'am. Allahu akbar. Imam.
Imam ya ce da Qur'an mahluki ne, amma rana ɗaya bai buɗe addu'a ya tsine masu ba.
Ga zalunta sa.
Ga zaluntar da aka masa. Mu ba jinin ba ne, faɗa gaske na da kyau, amma yadda aka mayar da jinin ma jigaliya. Ka ga mutum ba komai bai shiga radio ya zagi shugabanni, shi kuma ne mai girma. Na abun mamaki nan arewa, in ka gan yara suna maka jinjina maka, to kana sinto danyen mangoro ne.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ma'ana manya kake tabawa.
Na'am.
Ka zagi kowa.
Ka bi ta kan kowa.
Eh to ko wannan lokacin kai ne mutum. Wannan ka zagi kowa, talaka ko baka bashi komai ba.
Na'am.
Idan ka danne ka tura shar ka zagi shugabanni da masu arziki da malamai.
Na'am. Na'am.
To wannan kuma ba daidai ba ne. Dan wanka nan ya halaka, ka halaka, kuma shugaban ka masa addu'a ya lalace, ka lalace, ka gama. Nafsu wannan lokacin kar ka bar shugabanni kuma sai abin da suka gina dama.
Na'am.
A masu nasiya. A masu nasiya, gaya masu gaskiya.
Na'am.
A sauraren su.
Na'am. A
A masa addu'a kuma a haɗe.
Allah shirye su.
Kara ƙyale su haka.
Na'am.
Ba zai yi ba.
Na'am. ‘Yan uwa masu kallon mu a daidai wannan lokaci, duba da yanayin lokaci, za mu taka birki a wannan lokaci. Amma kada ku manta cewa za ku iya turo da tambayoyinku zuwa ga wannan fili ta hanyar lambar waya kamar haka: 08061619570. Wannan shiri namu na Hasken Musulunci a daidai nan ne yake ainihin dakatawa, sai dai kuma muna ba da haƙuri ga 'yan uwa masu kallo waɗanda ba a samu damar ansa tambayoyinsu ba har lokaci ya yi. Ba wai don tambayoyin ne suka ƙare ba, sai don yanayin lokaci, da fatan za su tara a shiri na gaba. Kuma wannan shine ƙarshen halkar mu ta 29. Fatan mu a akramakallahu Allah ta'ala ya saka da alkhairi. A ƙarshe, a madadin wanda ya ɗauki nauyin kula da sarrafa na'urar wannan shiri, Malam Aliyu Salih Yahaya Gama, da kuma malaminmu da ya ansa mana waɗannan tambayoyi, Imamu Ahli Sunna wal Jama'a Malam Abdulwahab Ibn Abdullahi, ni Muhammad Abdullahi Uthman da na jagoranci karanto tambayoyinku zuwa ga malam nake cewa wannan ita ce ƙarshen halkar mu ta 29, da fatan Allah ta'ala ya haɗa mu a halka ta gaba. Nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.